وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki, yau 23 ga watan Rabiul Awwal, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan tara shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 23. A wancan zaman da muka yi 24, 24, wancan zaman da muka yi mun fara magana akan abin da ya shafi dalilan da ya sa Ƙuraishawa suke ja da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka faɗi cewa kusan manyan abin da yasa suke ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa ne za a iya dunkule su zuwa ga abubuwa guda uku. Na farko shine shi kansa kaɗaita Allah ɗin, wahdaniyatullah, wato kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita shi da karɓar hukunci, kallon rayuwa da kuma tsara rayuwa bisa doro na manhajin da shi Allah subhanahu wataala ya tsara. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ya sa Qurayshawa suke ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su da matsala idan tunda suna da alloli wajen 360, ba su da matsala da an ƙara kwa ɗaya zamanto 361. So amma kuma kasancewar sun ga cewa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba wani abin bauta take ƙarawa ba a cikin jerin gwanan abubuwan bauta da ake da su da yawa ba, da'awa ce wacce take rusa dukkanin ababen bauta da kuma tabbatar da ƙwaya ɗaya. Kuma su kuma rusa waɗannan ababen bauta ɗin kusan kamar yana haɗe ne da rusa maslahohinsu da kuma tsarin da al'ummar garin Makka da ma Laraba suka gina akai shekara da shekaru. Domin yadda ake tafiya a hakan, akwai waɗanda kusan suna amfana da samar da wannan tsarin na bautar gumaka, da shi gunki baya magana, ba shi da ɗan aike, sannan kuma ba shi da kuma wani umarni ko hani, ballantana kuma a ce yana da hukunci ko sakamako. To tunda haka yake, to kuma zai zamanto za a samu wasu manya waɗanda su kuma suke laɓewa a bayansa, waɗanda su kuma za kuma su dinga amfana, za su dinga amfani da sunan wannan gunkin wajen ƙara tabbatar da kamar ikon su kenan akan mutane, da kuma samun mulki, da kuma watakila arziki da makamancin haka, da dai wata maslaha da ta rayuwa, tunda shi gunkin dai baya komai. Wanda anan zaka fahimci cewa kusan tsari ne wanda aƙida ce ko ka ce addini ne, amma kuma ya gauraya da maslaha da kuma abin amfani na duniya. Shi yasa dole za a samu waɗanda za su yaƙe shi, ko ba komai zai zamanto shi tabbatar da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar rushe wasu mutane ne waɗanda suka daɗe suna ci suna sha da a cikin al'ummomin da suke rayuwa a ciki. Da haka idan ka ga dama za ka iya cewa tsarin Qurayshawa tsari ne wanda kusan ya fi kama da tsarin da ake kira a yau tsarin ba ruwan Allah, tsarin secularism, tsarin da yake ganin cewa rayuwa daban, addini daban, kuma kowa yana da incin ya bautawa abin da ya ga dama. Tunda su inda a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abin bauta daban ya kawo, ba su da matsala, tunda akwai 360, babu abin da zai hana su zamanto 361 ko da biyu ko da uku ko ma da nawa. To amma kuma kasancewar ya ruguje wannan, kuma sannan ya kuma sa cewa manhajin rayuwa, tsari na rayuwa duk za a yi shi ne akan doro da manhaji na Allah, ba manhaji na shugabannin da suke mulkar su ba, ba kuma manhaji na wasu mutane daban ba waɗanda suke amfana da wannan. To dole za su yaƙe shi, dole kuma za kuma su yi fito na fito da shi. A gefe guda kuma akwai kuma waɗanda su kuma ba wai maslaha ba ce ba, kawai da yau da gobe ce, an daɗe shekara da shekaru. To hakan sai ta mai da wannan tatsuniyar, ta mai da wannan wasa da tunani da ake yi da mutane na da sunan bautar gunki ko kuma cewa gunki ubangiji ne, hakan sai mai da abin ya zamanto kamar wani abin sallamawa ne, da gaske ne abin bautan ne, da gaske ne suna da iko, suna da yadda za su yi. Wanda zamu zo zamu gani a nan gaba, zamu ga akwai waɗanda su ba su da wata maslaha, kamar Abu Talib ba shi da wata maslaha na mabautar gunkin. To amma da yake yau da gobe, hakan sai ta sa ya ma ci gaba da ɗorewa akan haka har ma ya ma bar duniya a wannan.
Haka nan akwai irin su waɗanda za mu zo a nan garin Madina, za mu ga yadda musulunci ya fara shiga garin Madina. Ɗaya daga cikin jagororin Madina wanda ya ba wa gunkin sa takobi ya ce gashi nan ya kare kansa, wanda yau da gobe ta sa yana ganin cewa gunkin yana iya amfana wa kansa wani abu. So don haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da Quraisha suka ja da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ƙoƙarin tabbatar da wahdaniyar Allah, cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma sannan za a kalli rayuwa ne da kuma tsarin rayuwa bisa manhaji da kuma hanga ta Allah subhanahu wataala, kuma shi ke shar'antawa, kuma shi ke halatta, kuma shi kaɗai za a bauta ba da wani ba. Don haka ba wanda zai iya fakewa a bayansa ya zo ya ce shi ne yake magana da yawun Allah, ko kuma ya ɗora mutane akan tsarin da ya ga dama ya ce wannan shine tsarin Allah. Duk babu wannan damar, duk an toshe wannan ƙofar. Sai kuma inda kuma suka ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine batun ranar lahira. Ranar lahira, imani da ranar lahira yana nufin kenan cewa akwai nauyi akan mutum, kuma sannan mutum abin tambaya ne, kuma mutum ba hali yayi abin da ya ga dama. Idan ya je lahira akwai hisabi a kansa, in yayi mai kyau zai ga mai kyau, in kuma ya ga kuma in kuma yayi mara kyau kuma zai ga sakamako shi ma mara kyau, wanda shi ma hakan dole zai ci karo da soye-soyen ran mutane a wancan lokacin, musamman ma zamani ne na kowa yana yin abin da ya ga dama ne, kowa yana da haƙƙi, in kowa yana take wanda ya ga dama, kuma sannan kuma kowa yana rayuwa ne yadda ya ga dama ba tare da wani ya ce masa dan me ba, ko kuma ba tare da yana jin tsoron cewa akwai wani hukunci a bayan nan ba. So don haka tabbatar da fikirar ranar lahira wannan za ta takawa masu san rai da kuma masu kuma yin abin da suka ga dama, ko kuma masu take wasu yadda suka ga dama, za ta take musu birki, za ta nuna musu cewa kenan akwai wata rana wanda kowa zai girba abin da ya shuka, wanda dole za su ki, ba za su so wannan aƙida ba, wannan fikira ta batun cewa akwai lahira, kuma lahiran nan akwai sakamako, akwai hisabi, akwai sakamako. Sai kuma inda suka ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine batun shi kasancewarsa shi manzon Allah din, me yasa ya kasance shine annabi? A wani lokacin sai su ja da kasancewarsa shi mutum ne, me yasa Allah zai aiko mutum, me yasa Allah bai aiko mala'ika ba? Ai saƙon Allah ya fi ƙarfin a ce mutum ne, mutum ne zai dakon saƙon Allah ya kawo musu, mutum ne kamar su. Naka suke ganin cewa mala'ika ne kamata Allah ya turo domin girman saƙon da kuma shi girman wanda ya yi aikin. A wani wurin kuma sai su ja kuma da ganin cewa me yasa sai shi manzon Allah din, aya cikin mutane akwai waɗanda suka fi shi, watakila akwai waɗanda suka fi shi kamar dukiya, akwai waɗanda suka fi shi ɗaukaka, akwai waɗanda suka fi shi shugabanci, da kuma dai duk wani abin da dai ake buƙata dai na abin da ɗan adam yake tutiya da shi a cikin mutanensa. So waɗannan abubuwa guda uku su ne kusan manya-manyan abin da kafiran Makka suka ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda yawancin tattaunawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su sanda yake garin Makka kusan ta dinga kai kawo ne yawanci akan waɗannan guda uku. Akwai wasu waɗanda kila ba su kai waɗannan ba, amma waɗannan su ne dai manya. Mun faɗi cewa Qurayshawa sun yi ƙoƙarin su ga cewa sun ɗauki mataki game da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito fili ya fara da'awarsa, bayan da ya kasance yana yi ne a ɓoye. Ya fito fili ya fara da'awarsa a lokacin sai suka ga cewa to ba za su iya taɓa shi kai tsaye ba, saboda Abu Talib wanda jagora ne daga cikin jagoran kabilar Bani Hashim ne, kuma mutum ne wanda ake ganin girmansa da kuma darajarsa. Idan aka ce za a tsallake shi a je a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da an gana an sanar da shi ba, ko kuma shi ya yarda a taɓa manzon Allah din, to hakan zai iya haifar da kamar yaƙin basasa kenan a cikin mutanen Makka. Tunda mun yi a baya cewa Laraba suna da wannan kishin nasu din, kowace kabila tana da kishin nata, sawa'an yana daidai ne ko baya daidai ne a mahangarta, in dai har aka taɓa shi to kuma ta yadda za ta kare shi har zuwa in ma karewa za ta mai ma bata da matsala domin dan ta kare. Domin wannan a farko farkon karatun mu na sira. To duk waɗannan dalilan hakan sai yasa Qurayshawa suka fara tuntuɓar Abu Talib, kasancewar sun ga cewa shi ma yana kan addinin nasu, shi kuma bai suka tuntuɓe shi akan cewa ya dakatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abu Talib kuma bai dakatar da shi din ba, ya ba su amsa mai kyau suka koma. Karo na biyu suka sake dawowa, inda nan kuma sai suka zo kuma da sabon harshe, suka zo inda suka yi amfani da kamar yare na barazana da kuma tsoratarwa kan cewa in dai har bai dakatar da shi ba, to kuma su kuma sun ma ɗauki alwashi cewa za su ja layi da shi, ko dai su ko kuma shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan ta sa Abu Talib din ya firgita, ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaban su, gashi ga su ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya gaya mai saƙon abin da su mutanen Quraisha din suka faɗa ga manzon Allah, domin ya zamanto shi a karan kansa shi ma ya fita Saboda kila Quraysha za su yi tunanin cewa ko a karan farko bai gaya mai ba, to nan gashi nan ya faɗa a gaban su, kowa yana ji. Shi ko manzon Allah kuma da kuma ya ji abin da Abu Talib din ya faɗa, kuma sai ya tunanin cewa kuma ko ya fara karaya ne, irin ya fara sanyi kenan, ma'ana ba zai iya bashi kariya ba, ko kuma ba zai iya ci gaba da bashi kariya ba. Hakan sai ta sa to shi kuma sai yayi magana a wurin inda yake cewa kamar yadda ba za su iya kyasto wuta daga rana ba, to haka nan nima ba zan iya barin wannan abin da nake kai ba. Wannan maganar da yayi wacce take nuni ga cewa kenan yana kai har abada, babu abin da zai sa kuma ya fasa. Sai Abu Talib ya ƙara ƙarfafarsa, inda ya kalli Quraisha yake ce musu dan uwansa bai taɓa yin zance yayi ƙarya ba, dan haka tunda ya faɗa haka to kuma babu abin da zai sa ya sauka. Sannan kuma ya kuma ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakken goyon baya, ya ce ya je ya ci gaba da abin da Allah ya umarce shi da shi. Wannan shine kusan mataki na biyu, ko kace uslubi na biyu ko salo na biyu wanda Quraisha suka bi domin su ga cewa sun dakatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga da'awarsa. Akwai darussa na wannan, mun faɗi wasu darussa ƙarƙashin wannan matsaya ta Abu Talib ɗin, kan cewa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa Abu Talib zai kasance a mushrikinsa ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan kariyar, tunda abin da yasa Quraisha suke girmama shi, suke bashi girma da daraja, shine dan ya kasance yana kan addinin nasu ne. Kila inda ya sauya daga addinin, to wannan girman da wannan darajar da yake da shi wurin Quraishawa to kuma duk zai zube, zai zamanto ba shi da wata kariya wacce zai iya bayarwa. Hakan sai ta sa Allah kuma sai ya kaddara cewa Abu Talib zai ci gaba da kasancewa a haka a mushrikinsa, a kuma gefe guda kuma zai kuma dinga kuma zai kuma kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ya kasance har sai da ya bar, har bayan mutuwarsa shekara ta 10, ma'ana sai da aka yi shekara 10 yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. A wannan lokacin babu wanda ya isa ya taɓa manzon Allah taɓa wai ta jiki, sai dai wataƙila ko ya ga mai magana magana mara daɗi, ko ya aibata shi, ko dai wani abu dai haka dai na dai baki haka dai ko na harshe. Amma na jiki kusan ba su taɓa shi ba tukunna, ba su fara ba su yunƙurin su ga cewa sun taɓa shi ba tukunna sai bayan rasuwar Abu Talib. Wannan sannan kuma ɗaya daga cikin kuma darussan da mai littafin ya ambata, wanda a nan za mu tashi, yake cewa qala ta'ala wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar wa qad qassama khalqahu anwa'an wa ajnasa fa hadhani al-ammani kafirani Abu Talib wa Abu Lahab fa ahaduhuma wa huwa Abu Talib yakunu fil qiyamati fi dahdahin min an-nar wal akharu huwa Abu Lahab fi ad-darki al-asfali min an-nar wa anzala Allahu fihi suratan في كتابه تتلى على المنابر وتقرأ في المواعظ والخطب تتضمن أنه سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. Yake cewa Allah subhanahu wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, kuma ubangijinka ne yake halittar abin da ya ga dama, yake kuma zaɓen abin da ya ga dama. Yace wa qad qassama khalqahu anwa'an wa ajnasa, kuma Allah ya karkasa halittunsa zuwa ga nau'i nau'i da kuma jinsi jinsi. Yace fa hadhani al-ammani kafirani, waɗannan bafannin guda biyu kafirai ne, Abu Talib da kuma Abu Lahab. Fa ahaduhuma wa huwa Abu Talib, ɗayan su kuma wanda shine Abu Talib, yakunu fil qiyamati fi dahdahin minan nar, a ranar alkiyama zai kasance ne a sama saman wuta. Wal akharu, ɗayan kuma, wa huwa Abu Lahab, wanda shine Abu Lahab, fi darkil asfali minan nar, zai kasance ne a can ƙasa na wuta. Wa anzalallahu fihi suratun tutla ala al-manabiri, kuma sannan Allah subhanahu wataala ya saukar da game da Abu Lahab sura a cikin littafinsa wanda ana karanta ta akan mimbarori, wa tuqra'u fil mawa'iz wal khutab, ana kuma karanta ta a wurin wa'azi da kuma hudubobi. Tatadammanu annahu, ta kuma ƙunshi cewa sayasla naran zata lahab, lalle zai shiga wuta wacce take kusan take mai konewa, mai konawa. Wa mar'atuhu hammalatal hatab, da kuma matarsa mai ɗaukar itatuwa domin ta je ta cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan yana magana ne akan cewa Allah subhanahu wataala, a nan za mu ƙara gane hikimarsa da kuma sha'aninsa, yana halittar abin da ya ga dama, kuma sannan yana zaɓa, kuma yana zaɓar abin da ya ga dama. Za mu ga cewa a nan su dukkaninsu duk alaƙar su ɗaya da manzon Allah, dukkaninsu baffanninsa ne, su duka biyun baffanninsa ne, Abu Talib da kuma Abu Lahab. Amma kuma dukkaninsu ba su yi imani ba, dukkaninsu babu wanda ya imani, amma kuma matsayar kowa ta bambanta. Yayin da Abu Talib shi ya zaɓi matsayar ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya kuma bashi kamar tsaro daga abin da Quraysha suke nufarsa da shi na ganin cewa sun takure shi ko sun kai ma ga hallaka shi. Shi kuma dan uwansa kuma Abu Lahab kuma shine a gaba gaba wajen adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin cutar da shi da kuma ƙoƙarin kashe da'awarsa. So kuma tare da cewa kuma dukkanin su kuma duk sun fito ne daga tsatso guda ɗaya. So wannan zai nuna mana cewa sha'ani na Allah da kuma hikima ta Allah da kuma cewa kuma komai a hannun Allah yake. Inda a ce haka kawai Allah yake wani abu, to kaga da babu abin da zai bambanta su, tunda a ce su duka biyun duk suna kan addini amma kuma kowa matsayinsa ta bambanta, kaga wannan zai nuna maka wannan kenan. Idan haka wannan abin da ya faru zai nuna maka hikimar Allah wajen sassaɓawa, wajen sassaɓa mutane, ya kasance mutane daban-daban ne. Yayin da ya kasance za ga akwai musulmai, akwai kafirai, a cikin kafiran ma akwai masu sassauci, akwai masu tsauri. So duk wannan yana ɗaya daga cikin hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala ya tsara mutane a haka, bai tsara su a cikin jinsi ɗaya ba. Inda ce ya tsara su a cikin jinsi ɗaya, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zai samu wannan kariyar ba. Haka nan ma maslahar ma mutane ma ta yau da gobe ma da ma ba za ta samu ba, da ma ba za ta samu ba, ko kuma rayuwar ma ba za ta tafi yadda ya kamata ba. A ce halin mutane duk ɗaya ne, kowa mai sauƙin kai ne, ko kuma a ce kuma kowa yana da wuyar sha'ani haka ko wani abu makamancin haka, kaga rayuwar ba za ta tafi a haka ba. Kuma sannan wannan yana nuna mana cewa kuma Allah subhanahu wataala wani lokacin yakan horar da wasu waɗanda ba sa kan gaskiya, amma yakan horar da su domin su je domin su kare ita kanta wannan gaskiyar a wani lokaci. Kamar yadda nan muke gani a nan, Abu Talib baya kan gaskiya, amma kuma Allah subhanahu wataala kuma ya sa masa san manzon Allah so na ɗabi'a, hakan sai ta sa sai shiga kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan akwai wasu ma a cikin Quraisha waɗanda za mu zo a nan gaba, za mu ga ba musulmai ba ne ba, amma kuma sun tsaya wani matsayi a wani lokaci wanda wannan matsayin kusan ya ba manzon Allah da kuma da'awar musulunci kariya. Wannan shi ke nuna mana kenan cewa ashe kafirai ba gida ɗaya suke ba, ba musu hukunci guda ɗaya a ce dukkanin kafirai ababen ƙi ne ko in ce ababen yaƙi ne, ko kuma duk hukuncinsu ɗaya. Ya danganta ga yadda suke ta'amuli da musulmai. Za a iya samun kafirin da shi ba musulmin ba ne ba, amma kuma zaka ga duk inda musulmai suka shiga matsala zaka ga shi yana ƙoƙarin ya ga cewa ya ba su kariya, ya kuma ciro su daga cikin wannan matsala, tare da cewa kuma ba shi da wani abin da zai amfana a ciki ba, kuma shi kuma baya kuma kan addinin, ballantana a ce ko aljanna yake nema ko wani abu. A kuma da gefe guda kuma zaka ga kuma akwai kuma kafiran da kuma su kafiran ne kuma suna kuma kin musuluncin, suna kuma yaƙi da shi. Tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wannan, kuma hukuncin su kuma duk ya bambanta, hukuncin kowanne ya bambanta, wanda idan muka zo a gaba musamman yaƙin Badar za mu ƙara ganin wannan, za kuma mu yi bayani sosai in Allah ya kai mu. Sai kuma daga kuma cikin darussan da kuma za mu ɗauka nan shine kusanci, alaƙa ta kusanci ba ta sa mutum ya wadata da kamar yin imani ko kuma ƙin karɓar gaskiya. Da yadda mutum yake da wanda yake kira ga gaskiya ko kuma wani sawan annabi ne ko wani malami ne ko wani mai ƙoƙarin kawo gyara ne, in dai har bai bi wannan gaskiyar ba, to idan ya je gaban Allah kuma Allah ba zai kalli alaƙar nan da ba zai kalli alaƙarsa ba. Abu Talib duk da irin kusancin da yake da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma wannan kusancin kuma bai amfana masa, bai sa ya wadata da kin ya karɓi imanin ba, saboda ƙarshe a lahira dai idan aka je da yana wuta, ko da dai ya samu sassauci kasancewar a wutar yana sama saman wutan, yana saman wuta, amma kuma duk da haka kuma wannan kuma bata sa ya shiga aljanna ba, saboda bai karɓi da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda a baya mun yi ishara ga haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awarsa, inda ya hau dutsen Safa ya kira zuwa ga makusantansa, ya kira su ɗayan bayan ɗaya, inda kowannensu idan ya faɗi sunan shi sai ya ce ya yi abin da zai yi, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya tseratar da kansa daga wuta, domin ba zai amfana masa komai a gaban Allah ba. Wanda wannan yake nuna mana cewa shi musulunci ba ruwansa da alaƙa ta dangantaka. Abinda Allah yake la'akari da shi shine kawai aikin mutum da kuma imaninsa, saboda dangantaka ko kuma nasaba wannan mutum ba shi da zaɓi da shi, kawai shi ma kawai buɗe ido yayi a duniya ya gan shi ya faɗo amma wata ƙasa ko kuma amma wata ƙabila ko kuma yana da alaƙa da wani kowa ne. To idan aka ce kuma za a yi wa mutane hukunci bisa dangantakarsu da kuma nasabarsu da kuma ƙabilarsu ko kuma ƙasarsu, to zai zama to kenan kamar an samu rashin adalci, tunda mutum ba shi da zaɓi akan wannan. Mutum ba shi da zaɓi cewa ya ma fito a wata ƙabila ko kuma ya fito a ma wata ƙasa, kawai ganin sa ya haka. To shi yasa Allah subhanahu wataala kuma shi kuma sai ya kawo wani abin da kowa yake da zaɓi a kansa, Shine imani da kuma aiki na gari. Kowa yana da zaɓi ya imani, ya yi aiki na gari. Chance ɗin da ke tsakanin mutane, opportunity ɗin da ke tsakanin mutane, kusan an ba kowa wannan damar, an ba kowa wannan daidaiton ta wannan fuskar. Don haka wanda yake yin imani, to wannan shi ya ga dama, wanda kuma ya imani kuma wannan kuma shine ya zaɓa, kuma daga nan Allah kuma ya ma ɗora shi. Wannan wanda mun yi magana akan wannan a kusan karatukan baya. Sannan kuma wannan kuma yana kuma ƙara nuna mana adalcin Allah wajen sakamako. Allah subhanahu wataala yana da adalci wajen sakamako. Duk wanda ya mai kyau zai ga wannan abin da ya din mai kyau. Abu Talib duk da cewa yana kafiri din, amma kuma azabarsa kuma tafi dama dama akan, tafi sauƙi sauƙi akan ta Abu Lahab. Wannan duk zai nuna maka adalci da kuma sakamako na Allah, yadda yan aljanna yadda suke suma mataki mataki ne aljannar. Akwai waɗanda suke can kololuwa, akwai yan tsakiya, akwai watakila yan ƙasa ƙasa. To haka nan ita ma wutar haka take, akwai yan can ƙasa, akwai yan tsakiya tsaki, akwai kuma yan sama sama. To duk wannan yana nuna mana adalci na Allah wajen hukunci, cewa duk wanda ya mai kyau to kuma zai ga wannan sakamakon, ko da kuwa ba kafiri ba ne ba, ko da kuwa ba ma musulmi ba ne ba, ko da kuwa ba ma musulmi ba ne ba, idan ya je lahira, matuƙar idan ya yi mai kyau din, in ma ba sakan kamai a duniya ba, to kuma idan ya je lahira, to kuma kila zai iya ganin wani sassauci a azabar da Allah zai masa. To duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu ɗauka na matsayar Abu Talib game da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine salo na biyu, wato salo na barazana kenan, da kuma tsorata Abu Talib kan cewa ya miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai salo na uku kuma wanda suka bi domin su ga cewa sun dakatar da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya ce al-uslubu thalith, wato uslubi na salo na uku kenan, al-ittihamat al-batila li sadd an-nasi anhu. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuhuma ta ƙarerai domin su katange mutane daga gare shi. Yace ittahamuhu bil junun, sun zarge shi ko kuma sun tuhume shi da hauka. Wa fi dhalika nazala qaulullahi ta'ala, a saboda haka ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar, wa qalu ya ayyuhalladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suka ce ya kai wanda aka saukarwa da wannan alqur'ani, lalle kai mahaukaci ne. Wa qad ajabahum Allah ta'ala biqawlihi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba su amsa, ya musu martani inda ya faɗi cewa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, lalle kai ba mahaukaci ba ne ba da ni'imar Ubangijinka. Sannan kuma wattahamuhu bis sihr, sannan kuma sun zarge shi kuma sun tuhume shi da tsafi. Wa fi dhalika nazala qawluhu ta'ala, saboda haka ne kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wa'ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Sai suka yi mamaki wani mai gargaɗi ya zo daga cikin su, inda kafirai suka ce lalle wannan matsafi ne kuma makaryaci ne. Wa qala ta'ala wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura, illa rajulan mashhura. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa sai kafirai, sai azzalimai suka ce lalle kuna bin, lalle ba kuwa kuke bi ba face mutum wanda yake tsafi. Sannan kuma wattahamuhu bil kadhib, sannan kuma sun zarge shi da ƙarya. Wa fi dhalika yaqulu Allah ta'ala wa qala al kafiruna hadha sahirun kadhab. Inda suka ce wa qala al kafiruna, sai kafirai suka ce lalle wannan matsafi ne kuma makaryaci ne. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. A wani wurin kuma Allah yake cewa sai waɗanda suka kafirta suka ce wannan ba komai ba ne ba face sai ƙarya ne, ma'ana alqur'ani kenan. Iftarahu, ya kage shi, wa a'anahu alaihi qaumun akharun, kuma wasu mutane ne suka taimake shi akan wannan, lalle sun zo da zalunci da kuma abin da yake na ƙarya ne. Wattahamuhu bil ityani bil asatir, sun kuma zarge shi da cewa yana zuwa da tatsuniyoyi. Qala ta'ala, Allah yana cewa wa qalu asatiru al-awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Sai suka ce lalle tatsuniyoyin mutanen magabata ne, mutanen baya ne, ya nemi a rubuta masa, don haka ana masa shiftar su ne bukratan, safiya da kuma marece, wa asila da kuma marece. So wannan yana ɗaya daga cikin hanya ko kace salo na uku wanda suka bi domin su ga cewa sun dakushe da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yaɗa ƙarerai da kuma yi masa tuhuma ta ƙarya domin su Su kawar da mutane daga gare shi. A taƙaice, idan ka so zaka iya fassara shi da yare na zamani, zaka iya cewa kamar yaƙi na kamar irin kafafen yaɗa labarai na wancan lokacin, yaƙi na media. Kusan sun dinga amfani da wannan, kuma sun dinga kuma yawo wuri duk wani majalisi ko kuma inda taro na mutane yake, suna baza wannan abun domin ya zamanto sun juya gaskiya ta yadda za ta koma ƙarya, ƙarya kuma ta kuma dawo kuma gaskiya. Yaƙi na wannan yaƙi na abin da ya shafi na kafafen yaɗa labarai kusan tsohon salo ne wanda kusan wannan yaƙin yana da tasiri sosai, musamman ma idan ya kasance ma daga ɓangaren da ya fi ƙarfi ne. Idan ya kasance daga ɓangaren da ya fi ƙarfi ne, to wannan kuma yana tasiri sosai, domin yana jirkita tunanin mutane, yana sa mutane su dawo suna kallon baki a matsayin fari, fari kuma a matsayin baki, mai gaskiya a matsayin mara gaskiya, wanda yake kuma kan ƙarya kuma shine yake kan gaskiya, ko kuma watakila wanda aka zalunta a juya shi ya koma ana mai kallon azzalimi, ko kuma azzalimi kuma a dawo kuma ana mai kallon wanda aka zalunta. Yaƙi ne wanda kusan yana da alaƙa da tunani, kuma yana da hatsari sosai. Shi yasa kowace al'umma zaka ga, musamman ma idan tana da ƙarfi, to zaka ga kuma tana ba wannan ɓangaren muhimmanci sosai, domin ya zamanto ta jirkita tunanin mutane, ta kuma sauya musu ƙwaƙwalwa, ta yadda shi ya kusan ma ta wani gefen ma zaka iya cewa kamar ma ya mafi yaƙi na soja ƙarfi da hatsari. Saboda shi yaƙi na soja, idan ya kasance an ci mutane da yaƙi a ta ɓangaren soja kawai, ba a jirkita tunaninsu ba, to kuma dole dole watan wata rana maza su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi tirjiya ko sun yi bore, sun tashi sun ƙwace 'yancinsu. Amma kuma idan ya zama to kuma an cinye musu, an fara cinye musu tunani tukuna, sannan aka zo aka mamaye su, ko ta ɓangaren soja ne ko kuma ko ta hanyar dasa musu wani ya zama to shine ma ke shugabantar su, to kaga ma ba za su ji wani abu ba. Kuma kama su ma za a dinga yi ana yanka su ma, ba za su ji cewa wannan abin da ake musu ba laifi ba ne ba. Hasali ma za su ma ga cewa hakan shine daidai. Shi yasa ko a ɓangaren siyasa akan kira ɓangaren harkar yaɗa labarai da cewa shine kusan kamar sulta ta huɗu, ma'ana kamar iko na huɗu kenan. Wannan akan ce iko na farko shine ɓangaren zartarwa, iko na biyu kuma shine ɓangaren kamar majalisa kenan, na kuma huɗu kuma na uku kuma shine a ɓangaren shari'a, sai kuma a ce kuma huɗu kuma shine kuma ɓangaren abin da yake na ɓangaren wannan harkar kafafen yaɗa labarai. To su ma a wancan lokacin su ma sun yi amfani da nasu kafafen yaɗa labaran na wancan lokacin ta hanyar amfani da mawaka, ta hanyar amfani da kamar irin wasu fitattu waɗanda kusan kila in suna zance ana jin daɗin zancen su. Duk sun yi amfani da waɗannan, kuma sai zama to kuma suna yawan maimaitawa. Kuma daman ita shi ɗabi'ar ɗan adam, in kana yawan maimaita mai abu, to wannan abin yau da gobe zai shiga zuciyarsa, yau da gobe zai shiga zuciyarsa. Tun yana ki zai dama kila ma zai ma rage kila kaifin wakin wannan abun, ko kuma watakila akalla dai ya dai zamanto dai ya dai zama dai ya dai zauna dai a dai cikin zuciyarsa. Shine wannan kusan a wannan zamanin, kusan yaƙin duniya na biyu, an yi amfani da wannan sosai. Ɗaya daga cikin masu bawa Hitler shawara, ko in ce ministan harkar propaganda, wani Goebbels, shine kusan ya kawo wata ka'ida cewa ikzib, kai ƙarya, sannan kuma kai ƙarya, ka ci gaba da ƙarya har sai mutane sun yarda da kai. So da ɗabi'ar ɗan adam, yawancin kana yau maimaita mai abu, to kuma abin zai zauna a zuciyarsa. Laraba suna da wani karin magana inda suke cewa ma takarrara takarrar, abin da yake yawan maimaituwa to kuma lalle wannan zai zauna a cikin zakata. To su ma Qurayshawa haka suka dinga maimaita abubuwan da suke tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda wannan duk zai nuna maka yadda suka yi ƙoƙari su ga cewa sun kawo da'awar manzon Allah, sun kawo ƙarshen da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma ita kuma sunnar Allah, ita gaskiya duk yadda mutum ya kai ga ɓata ta, to kuma dole kuma sai kuma wani lokacin kuma sai ta fito, mutane kuma sun gano gaskiya, sun gano asalinta, sun gano cewa ita ce gaskiyar. Abinda da ake ƙoƙarin a nuna cewa shine gaskiyar, ashe shine ƙarya. Abinda da ake dannewa, ashe shine gaskiya, kamar yadda za mu zo za mu gani a nan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da ƙoƙarin da aka yi ta yi na ganin cewa an ɓata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an kawar da, an sa mutane sun ma guje shi, kada ma su ma tsaya sauraren sa ma, ba ma magana ma su saurare shi ma ba, daga nan su ma ki imanin shi ba, a kwata-kwata ma kada ma su tsaya su saurare shi. Amma kuma duk da haka kuma sai da mutane suka saurare shi, sai da mutane suka imani da shi. Ƙarshe kuma manzon Allah shi ne yayi nasara. Kafafen yada labaran Quraysh kuma duk suka ɓace, suka ɓace kamar ba a yi su ba. Kamar yadda abin da muke gani a yau, abin da yake faruwa a nan ƙasar Palestine, zaka ga kusan shekarun baya da yawa galibi ana yawan tun da Kasancewar yanzu muna ƙarƙashin haimana ne, muna ƙarƙashin kamar irin iko da tasiri na Turan yamma, to hakan sai ta sa kusan media su da duk kafafen yada labaransu da kuma jaridunsu su ne kusan sauti wanda yake kamar mafi ƙarfi kenan, kuma su ne wanda kamar irin daga sun yi magana to kuma sai kaga kuma kawai gani ake ma ba da za su yi ƙarya. To sai zamanto ana amfani da wannan wajen juya abin da kuma nuna cewa Yahuda su ake zalunta kuma kare kansa suke kuma ƙasar su ce da makamancin haka. Wanda da yawa kilan mu nan musulmi da yawa ma mu nan saboda da addini ma duk ba mu yadda ba, amma su can Turawa din da kuma waɗanda ma ba ma musulmai ma ba da yawa duk sun fada cikin wannan tarkon, duk sun yadda. To duk da ƙarfin wannan kafafen yada labaran da kuma jaridun, sai kuma gashi a 'yan wannan kwanakin waɗannan abubuwan da ma suke faruwa, abubuwan sun kuma juye. Abin da aka yi shekaru ana ginawa ana yaɗawa, kuma sai gashi yanzu kuma duk ya ruguje. Su kansu su ma turan da yawan su talakawan su ma sun san cewa duk ƙarya ne. Hasali ma su ne ma yanzu ma suke, su ne ma amma gaba gaba wajen nuna kamar irin zanga-zanga da kuma nuna rashin goyon bayan ita kanta Isra'ila da kuma Yahuda din, da kuma ƙoƙarin ƙauracewa duk wasu kamfanoni da kuma kamar irin wasu masana'antu waɗanda aka sani ko na Yahuda ne ko kuma suna ta'amuli da ita kanta Isra'ila. So duk wanda zai nuna maka cewa kenan ita gaskiya duk yadda za a kai ga yaƙin ta, to kuma dole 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 sai ta bayyana, sai ta yi halinta, ko ana so ko ba a so. Kuma wannan zai nuna maka cewa kuma kasancewar kuma gaskiya ce, wannan baya nufin cewa ma'abocin gaskiya kuma ya zauna kuma a yi ta sukarsa, a yi ta ƙoƙarin ganin cewa a yi an ga an ɓata shi amma idan jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu zo za mu ga yadda ya ta ƙoƙari shi a karan kansa, shi ma ta ɓangaren nasa, shi ma ya ga shi ma ya mai da martani, shi ma ya amfani da ɓangaren kafafen yada labaran. Kusan tun yana Makka, idan aka mai wahayi na Qur'ani, shi kansa Qur'ani yakan zo ne wani lokacin yakan zo ne a matsayin martani ga wasu ƙarairayi da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar waɗannan ayoyin da muka karanta wanda wasu za mu ga martani suke yi zuwa ga su Qurayshawa din. A kuma gefe guda kuma za mu ga cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi hijira, shi ma yayi amfani da manyan kafafen yada labaran wancan lokacin waɗanda su ne mawaka, inda ya kasance akwai wasu mawaka waɗanda su ma ya yi amfani da su wajen ƙoƙarin ganin cewa sun bawa da'awar musulunci kariya, sun kuma yi martani ga shubuhohin da mushrikai suke yaɗawa game da waɗannan da'awar, game da wannan da'awar, kamar irin su Hassan ibn Thabit wanda shine kusan yafi shahara, irin su Ka'ab ibn Malik, irin su Abdullah ibn Rawaha da dai sauran mawaka waɗanda sun yi fice a wancan lokacin. Don haka shi wanda yake kan gaskiya ko kuma wanda yake kan daidai, kasancewar ana yaƙarsa, wannan ba ta nufin cewa kenan shi kuma ya zauna ya shiru ya ƙi ya mai da martani akan sukar da ake wannan da'awar tasa da kuma ƙoƙarin ɓata wannan da'awar tasa da ake yayi. Hakan ba ta nufin cewa ya zauna ya ƙi komai da zummar cewa ai ƙarshe gaskiyarsa za ta bayyana. Ana so dai mutum koma ya ne dai yayi ƙoƙari ya ga cewa da ya dai tafuka, ƙarshe kuma Allah subhanahu wataala kuma shine kuma zai bayyana, shi zai bayyana komai. Akwai misalai da dama na waɗanda Quraisha suka yi ƙoƙarin su ga cewa sun fice hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kafafen yada labaran. Akwai kissar Al-Walid ibn al-Mughira, kissa ce wacce Al-Hakim ya rawaito ta kuma Zahabi ya inganta ta, kuma sannan su haka Ibn Hisham shi ma ya rawaito ta, Tabari da Ibn Kathir su ma duk sun rawaito wannan kissa. Kissa tana faɗin cewa Al-Walid ya zauna tare da mutanen Qurayshawa ne, inda lokacin ya zauna da su a majalisi yake Qurayshawan sai suke tattauna cewa lokacin hajji ya kusanto kuma Laraba suna nan dab da zuwa, kuma sannan kuma ba shakka sun ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya kamata a tsara abin da ya kamata a gaya musu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan har suka zo garin Makka, tunda dole za su zo kuma za su haɗu da shi. Shi kuma idan aka haɗu da shi, tunda ita gaskiya a fili take, in dai har mutum zai tsaya ma saurare ta, to kuma dole ma zai karɓe ta. To hakan sai ta sa to kuma sai suka yanke shawarar cewa to kuma gwara ma daga sun zo ma su ma tare su ma da wata ƙarya ƙwaya ɗaya, ta yadda ba zai kasance sun yi saɓani ba, sun saba baki ba, ta yadda zai sashin su ma zai ma dinga ƙaryata sashin su. Hakan sai ta sa sai suka dinga tunanin me za a gaya wa su mutanen Makka din, me za a gaya mutanen Makka, afwan, me za a gaya wa Larabawa idan suka zo aikin hajji. Ƙarshe farko sai suka nemi cewa ko dai a ce musu cewa shi kahin ne, ko dai a ce da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kahin ne, ma'ana boka ne kenan. Sai Alwalid din sai ya ba da shawara, sai yake cewa a'a, wannan ba za a ce mai kahin ba, saboda mu ai mun sanya bokaye suke, mun kuma sanya maganganun su suke.
Kuma maganar manzo Allah kuma ba ta yi maganar boka ba. Dan haka ma idan ma kuka ce ma boka ne ma, ba za a karɓa, Laraba ba za su karɓi wannan ba, saboda abu ne a fili, an san maganar boka, an san yadda yake abubuwansa. Sai suka ce to mu ce mahaukaci, majnun kenan, mu ce mahaukaci. Sai Alwalid yake ce musu wannan ba mahaukaci ba ne ba, domin mun ga hauka, mun ga yanayin yadda hauka take kasancewa, kuma mun ga kuma halin da mahaukaci yake kasancewa idan cutar hauka ta kama shi, da kuma irin surutan da yake, da kuma irin shirme da yake. To kuma duk wanda kuma ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma ji ya gan shi, ya ga halittarsa, zai gan shi ba yanayin wanda za a ce yana da taɓin hankali ba ne ba. Maganar sama an ka ji ma ba ta kama da maganar mai taɓin hankali ba. Dan haka sai aka ga cewa to ya kamata a canza shawara, kada a ce musu mahaukaci. Sai suka ce to mu ce mawaki, na qulu sha'ir, mu ce mawaki. Sai yake cewa ma huwa bi sha'ir, lalle shi ba mawaki ba ne ba, domin mun san yanayin waƙa, mun san mawaka, mun san yanayin waƙa yadda take zuwa a salo da kuma wazaninta da kuma ma'auninta, wanda shi kuma Alkur'ani ya saba da ma wannan. Don haka idan ka ce mutane waƙa ne, suna daga da zarar sun ji Alkur'ani sun kuma in kuma dama can tunda sun san waƙa, sun san yanayin waƙa, to ma za ma su ce wannan ƙarya ne, ba haka ba ne ba. To sai suke cewa to mu ce matsafi ne. Sai Alwalid sai yake cewa to idan muka ce matsafi ne, ai mun ga yadda matsafa suke, mun ga yadda suke tofin su, yadda suke kulle kullen su. Dan haka kalmar matsafi bata dace ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba bai kama da matsafan ba, tunda an san yadda matsafa suke, matsafan nan ba a ɓoye suke ba, dan an san yadda suke abubuwa. To kuma idan aka gansu aka auna su da manzon Allah, to za ga cewa to lalle ashe ma ba matsafin ba ne ba. To dan haka zai zama to kenan aikin da muke so ya juye, ya zama wani abun daban, ya zama wani abu daban sabanin wanda mu muke nufi. Sai a ƙarshe sai suke ce mai to me za mu ce ya Aba Abdi Shams, ita ce alkunyarsa, me za mu ce ya Aba Abdi Shams? Sai yake cewa wallahi inna li qawlihi la halawa, yake cewa na rantse da Allah lalle maganarsa akwai zaki, wa inna aslahu la'afqun, kuma kasansa kuma tushensa kamar kututturen dabino ne, ma'ana a kafe yake, kuma wanda kusan ba wani rawa haka ko wani wannan a tare da shi. Wa inna far'ahu la janah, kuma sannan kuma rassansa akwai 'ya'yan itatuwa masu waɗanda suka nuna suke kuma da kuma daɗi. Anan za mu ga ya shabbaha maganar manzo Allah ko kuma Alqur'ani da kamar wata bishiya, bishiyar dabino wacce kusan take ta kafa a bayan ƙasa, wacce kaga tumɓike ta yana da wahala, sannan kuma mai zaƙi ce wannan bishiyar, kuma sannan kuma 'ya'yan itatuwan ta kuma kusan duk sun nuna, kuma sannan kuma masu kyau ne, masu ɗauke hankali ne. Wannan siffa ce daga kafiri wanda ya yi wa Alƙur'ani, wanda zai nuna maka kenan cewa daman duk sun san cewa maganar Alƙur'anin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, sun san cewa gaskiya ne, sun kuma san cewa kuma daga wurin Allah yake. To amma kuma saboda abin da muka faɗa na abin kasancewar ya ci karo da maslahohinsu, son zuciya da kuma watakila maslaha da suke da ma'aita na shugabanci da wani abu makamancin haka, to shi yasa suka ki masu imani da shi. Sai yake cewa duk yake cewa don haka duk abin da za ku faɗa game da Alkur'ani wanda ba wannan ba, to kuma za su cewa ƙarya ne. Sai yake cewa wa inna aqrabal qawli an taqulu sahir, yake cewa amma mafi kusa da maganar da ya dace ku faɗa game da shi shine ku ce da shi sahir ne, wato matsafi ne. Faqulu sahir, na haka ku ce matsafi ne. Yufarriqu bainal mar'i wa abihi, yana raba tsakanin mutum da mahaifinsa, wa bainal mar'i wa akhihi, da kuma mutum da ɗan uwansa, wa bainal mar'i wa zawji, da kuma mutum da matarsa, wa bainal mar'i wa ashiratihi, da kuma mutum da danginsa. Wannan shine kusan shawarar da ya ba su. Kalmar matsafin a ganinsa kamar tafi ta ɗan fa kusa kusa, duk da cewa shi ma bai yarda da ita ba, amma kuma ya ce tafi kusa kusa saboda maganar tasa tana kawo kamar irin rabuwar kai kenan a yaren yanzu, tana kawo kamar irin rabuwar kai, tana raba mutum da mahaifinsa, domin mutum zai zo zai karɓi musulunci kuma zai ga cewa mahaifinsa yana kan bata, kila ya ƙoƙari ya ga cewa ya ma musuntar da shi ko wani abu makamancin haka, ko mutum zai karɓi musuluncin ya ga cewa dan uwansa yana kan bata, baya kan musulunci, ko kuma ya karɓi musulunci ya ga cewa matarsa tana kan bata, ko kuma danginsa da yake cikin su suna kan bata. Da haka magana sa kenan za ta zamanto kamar magana ce wacce take kama da tsafi. Kuma daman Laraba suna da wani karin magana wanda suke cewa inna min al-bayani la sihra, cewa lalle zance akwai wani sihiri a tare da shi, ma'ana akwai wani abu wanda akwai wani yanayi wanda idan aka yi mutum wani zance to kuma sai kaga ya ma ɗauke hankalinsa, ya ma ɗauke zuciyarsa, kila da abin da dama bai ma niyyar yi ba, to wannan abin sai wannan zancen sai ya sa yayi, ko kuma kila da ya niyyar yayi wani abu, to wannan zancen kuma sai kaga ya sa ya fasa. To shi Alwalid ba mamaki wannan ya kalla, Ya ga cewa ya fi dacewa a kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahir. A game da shi ne Allah, a game da wannan kissar ne Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi a cikin suratul Muddathir, inda yake cewa: "Zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana bi ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر." Inda Allah subhanahu wataala yake cewa ka bar zarni wa man khalaqtu wahida, ka barni da wanda na halicce shi shi kadai, wa ja'altu lahu malan mamduda, kuma sannan na sanya masa dukiya maduduwa, wa banina shuhuda, da kuma 'ya'ya masu halattar tarika a tare da shi, wa mahattu lahu tamhida, kuma sannan kuma na shimfiɗa masa rayuwarsa, na gyara masa rayuwarsa, thumma yatma'u an azid, kuma sannan yake kwaɗayin da in ƙara masa. Kalla innahu kana li ayatina anida, a'a, sai dai ya kasance shi ɗin mai tsaurin kai ne game da ayoyinmu. Sa'urhiquhu sa'uda, lalle zan azabtar da shi azaba mai girma. Innahu fakkara wa qaddar, yayi tunani kuma ya kaddara. Fa qutila kaifa qaddar, sannan aka la'ance shi, ya aka yi tunani. Thumma qutila kaifa qaddar, sannan aka la'ance shi, ya aka ya kaddara, afwan. Thumma nazar, sannan kuma sai tunani, sai hange, yayi nazari. Thumma abasa wa basar, sannan kuma sai ya murtuke fuska ya juya baya. Thumma adbara wastakbar, sannan ya juya baya ya kuma nuna girman kai ga ayoyinmu. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar, sai ke cewa wannan ba komai ba ne ba face tsafi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nakalto shi daga mutanen baya. In hadha illa qawlu bashar, lalle wannan magana ce ta dan adam. Sai Allah yake cewa sa uslihi saqar, lalle zan shigar da shi wuta, kuma a ƙarshe kuma a kafirinsa ya mutu. Ko iya wannan kaɗai ma zai ƙara nuna ma gaskiyar da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda inda ya musulunta to kaga da ya warware wannan ayoyin. Yana musulunta ta saka kaga kenan tana nufin kenan cewa manzon Allah ƙarya ne, tunda Allah ya ce zai saka Al-Walid ibn al-Mughira cikin wuta, kuma Al-Walid din ya musulunta, kuma shi manzo Allah ya ce wanda ya musulunta yana aljanna, to kaga zai zamanto akwai wani. So duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da yawanci waɗanda ma ba ma musulmai ma ba sukan iya hango waɗannan, kuma sannan kuma kila hakan ya sa kuma wasu su shiga musulunci a sakamakon haka. So wannan kusan hanya ce, ko in ce misali ne wanda yake nuna mana yadda mushrikai suka iya ƙoƙarin su su ga cewa sun yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙi na kamar irin yaƙi na za ka yi kiran shi kamar irin yaƙi na kafafen yaɗa labarai. Bayan wannan misalin akwai misalin wani mutumi wanda ake kiran shi da An-Nadr ibn al-Harith. An-Nadr ibn al-Harith shi ma ya ɗauki irin wannan salo, inda kissarsa kamar yadda take a cikin littafan tafsiri da kuma littafan siyar, wanda shi ɗin ya kasance dama yana tafiye-tafiye, yana tafiye-tafiye, yana zuwa garuruwa. To hakan sai ta sa to kuma sai yake da labaran mutanen garuruwan, musamman garuruwan Farisa da kuma garuruwan Rumawa. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yake kuma karanta Alqur'ani, to sai kasance idan manzo Allah ya bar wuri ya zo wani wurin ya karanta Alqur'ani, ya kira mutane zuwa ga musulunci, ya bar wurin, to shi ma kuma sai zo wannan wurin, shi ma sai kafa nasa majalisin ya dinga karanto labaran mutanen Farisa da kuma mutanen Romawa, sarakunan su da kuma wasu fitattu daga cikin su. A ƙarshe kuma sai ya ce, a ƙarshe sai dinga gaya mutane, sai ya ce to wannan zancen da nake me bambancin sa da na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shi yana baku labarin Adawa da Samudani, kuma ina kuma baku kuma labarin Al-Iskandar da kuma Al-Isfindar da dai sauran waɗannan mutanen, wanda shi ma ya taka rawa sosai wajen ƙoƙarin ganin cewa ya ɓata da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙarshe yana ɗaya daga cikin waɗanda suka gamu da gamansa a yaƙin Badar, kamar yadda za mu zo mu gani. Sai dai kuma duk da wannan yaƙi na kafafen yaɗa labarai da Quraysha suka dinga yi domin su ga cewa sun ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma tunda kamar yadda muka faɗa dole abin nasu zai tasiri tunda su ne suka fi ƙarfi. Qurayshawa kuma manyan Quraysha kuma daular Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi kuma da shi da wasu ayyan tsirari ba za ka haɗa ƙarfinsu da ƙarfinsa ba. Dan haka midiyar su da kuma kafafen yaɗa labaran su sai sun fi ƙarfi sama da manzon Allah. To sai zamanto kuma wata hikima kuma ta Allah kuma sai zamanto wannan ƙarairayin da suke yaɗa akan manzon Allah su ne kuma suka bai sanadiyar ma musuluntar wasu. Su waɗannan ƙarairayin kuma su ne suka mai ma kusan ma sanadiyar ma musuluntar wasu, labaran manzon Allah kuma ya kuma ƙara kuma yaɗuwa. Tunda ita gaskiya tana da wannan abin, in kai shiru Za ta yaɗu. Kuma kai magana nan ma kuma kamar kuma ƙara tallata ta kake, wanda tun a zamanin manzo Allah dan an samu irin wannan. Haka na a wannan zamanin ma za mu ga haka. Akwai waɗanda zaka ga musamman a irin ƙasashen da ake yakar musulmi, zaka ga cewa ƙasashen da wasu ƙasashen ana yakar musulmi, inda ma baka tunanin ma cewa ma za a samu wasu sababbin musulman, to amma wannan yaƙin da ake wa musuluncin kuma sai kaga kuma su a lokacin ne ma wasu ma suke ma neman musuluncin ma, suke ma bincike a kansa, domin za su ga cewa an takura mai, ana yawan magana akan abu kaza, abu kaza, abu kaza, to menene wannan abu? Daga nan sai su shiga bincike. Daga bincike ko mutum in Allah ya kaddara mai, to kuma sai kaga kuma ya kuma karɓi musuluncin, wanda a dalilin haka kuma sai kaga mutane da yawa sun musulunta lokacin da ake ganin cewa musulmai suna cikin tsaka mai wuya, amma a lokacin kuma sai kaga musulunci kuma yana kuma ƙara ƙaruwa. Wannan dai yana ɗaya daga cikin kusan mu'jizozin musulunci wanda yake banta da shi. Daga cikin waɗanda suka musulunta duk da irin wannan yanayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci kansa da wannan guguwar da wannan hayaniyar, akwai wani mutumi da ake kiran shi da Dimadul Azdi. Dimadul Azdi mutum ne wanda ya zo garin Makka kuma ya tasiranta da da'awar mushrikai da suke akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma ya ma yadda cewa da gaske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din yana da akwai hauka a tare da shi, akwai ciwon hauka a tare da shi, kamar yadda shugabannin Makka suke zargin sa da shi. Shi Dimat ya kasance ne daga kabilar Azdu Shanu'a, akwai wata kabila fitacciya da a wancan lokacin Azdu Shanu'a, kuma ya kasance kuma kamar yana maganin hauka ne, ma'ana duk wanda yake da ciwon hauka a wancan lokacin akan kai shi wurin Dimat domin ya masa magani, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya warkar da shi. Wanda to da kuma ya kuma ji abin da wawayen garin Makka suke faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya ga cewa to ai ya kamata to shi ma kuma ya kuma taimaki manzon Allah din, tunda an ce yana da fama da taɓin hankali, to ni kuma tunda ni kuma ina da basira, ina da baiwa, to bari in je in yi ƙoƙari in ga yadda zan yi, ko Allah ko zai sa ya ma warke, in ya warke kuma zai zama to mutanensa sun huta, shi ma ya huta daga duk wannan abubuwan da yake ciki. Wannan shine shi yadda Dimatan ya kalla. Ƙarshe sai ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce masa, ya Muhammad, inni arqi min hadhihi ar-rih. Yace ya Muhammad, lalle ni ina ruqiya, ina magani daga wannan iska. Iska a nan yana nufin hauka kenan. Wa inna Allah yashfi ala yadayya man sha'a, kuma Allah yana warkar da wanda ya ga dama a hannuna. Fa hallaka, dan haka shin kana buƙatar magani? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai buɗe magana da shi da wannan kalmomin. Shi kamar shi manzo Allah gabatarwa yake kafin ya fara maganarsa, cewa godiya, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, kuma wa nasta'inuhu, kuma sannan kuma muna neman agajinsa. Wanda Allah ya shiryar to lalle babu wanda zai batar da shi, wanda kuma ya batar da shi kuma babu wanda zai shiryar da shi. Kuma ina shaidawa cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ba shi da abokin tarayya, kuma Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Sai ce amma ba'd, sannan kuma yana faɗin haka sai Dimat sai yake cewa a'id alayya kalimatika haula'i, ya ce maimaita mun wannan maganar da ka faɗa, wannan ƴan muqaddimar da yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai maimaita, ya ce maimaita mun, sake maimaita mun, ya sake maimaita masa, sai da ya maimaita masa har sau uku. Faqala, sai yake cewa laqad sami'tu qawla al-kahana, yake cewa lalle na ji maganganun bokaye, na ji maganganun masu duba, wa qawla sahara, da kuma maganganun matsafa, wa qawla shu'ara'i, da kuma maganganun mawaka, fama sami'tu mithla kalimatika haula'i, ban ji magana kwatankwacin, ban ji wata magana irin wannan taka ba, ban ji wata magana kwatankwacin irin wannan taka ba. Sai yake cewa, sai ke ƙarshe sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hati yadaka ubayi'uka ala al-islam, miƙo hannunka domin in maka mubaya'a akan musulunci. Sai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ma'ana ya musulunta kenan. Daga nan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wa ala qaumika, da kuma akan mutanenka, ma'ana kasancewa ka musulunta wannan ba. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu sati na gaba. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.